Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni ne naku Umar S. Calypso. Rana ta zago yau kuma ta shigo. Yau muna ranar sharafin, ko dai ba zai za a tona asiri ba dai. Amma ko ba komai dai, da mai Sauru da mai Mizanu yau take babbar rana a gare su. Burujin Sauru yana da uba, burujin Mizanu na da uba. Ubanninsu gabaki ɗaya ita ce Zahara, Zahara kuma ita ce sarki a ranar Juma'a. Yau kenan. Ka bibiyi bidiyon nan daga farko har ƙarshe don sanin me wannan rana take ƙunshe da shi. Hakan zai iya taimaka maka ƙila a rayuwanka, ya kuma iya sa ka iya gyara kuskuren da da ka ke kai a kai. Idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗin namu mai albarka, ka subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa, in ji yawan mafi aksari da faɗa, saboda a duk sanda na ɗora bidiyo ka gani. Na tabbata dai tun daga sanda ka fara ganin bidiyo sai na in ma yanzu ka fara gani, ƙila ka sa a ranka cewa za ka amfana da al'amura da yawa da abubuwa da yawa wanda suka ƙunshi rayuwa da kuma tafiyar da rayuwa. Allah ya sa baka ɗaya daga cikin wanda suke kallon karatun gaibu ne ko ƙarya ne ko shiririta ne. Ƙila ta sanadiyyar karatun wataƙila yau ko gaba ko kuma wanda na yi a baya ya taɓa amfanar da kai. To in dai haka ne, liking naka ne, comment naka ne. Ina fatan a sa ni a addu'a kuma in ce a ta ko in ce a taya ni da addu'a wajen cimma nasara. Disamba ta riga ta shigo kuma ta kusa ƙarewa, bai fi kwanaki ƙalilan ba ne mu yi bye bye da 2023, za mu shiga 2024. In muka shiga 2024 za mu ƙara zurfafawa wajen ƙara bincike da kuma ƙara faɗaɗa abubuwan da suka ƙunshi wannan ilimi da muke karantarwa ko muke tafiyatarwa, don ku ƙara sanin me abubuwa suke tafiya ko kuma in ce yanda abubuwa suke tafiya. Yau dai za mu yi karatu akan Zahara. Zahara ita ce tauraron nan take sama ta uku. Kana kuma Zahara adadinta ƙafa 1,300 da 811. Ƙafa 1811 shine adadin Zahara. A baya na manta ban faɗi adadin, ok, na tuna, haka ne. Adadin Zahara ƙafa dubu ɗaya ne da sha takwas, ƙafa 1811. Zuhal ce take ɗaukan ƙafa 462 na haka. To Zahara dai tana sama ta uku. Da Turanci Zahara ita ce muke kira da Venus. Venus shine tauraron Zahara wanda yake sama ta uku. Zahara tana ƙunshe da taurari guda biyu, kamar yadda na faɗa, gidan biyu da gidan bakwai, ɗaya iska ɗaya ƙasa, da shi take shi ita ce shugabanninsu ko kuma in ce jagoransu a bisa ɗabi'a ko hali. A karatun namu muna kawo hali da ɗabi'u akan wannan taurari guda bakwai da muke da su da suke ziyartar kowane rana, suke shugabanci kuma suke ziyarta sau biyu, sau uku, sau huɗu a kan kowace rana na ɗan tsawon sa'annai. Sauru tauraron Zaharatu ɗabi'ar turabi, sunan Allah ya Fattahu ya Wa'abu shine sunan Allahn Sauru. Kana kuma da Sauru da Mizanu suna iya amfani da Alwa'abu ko in ce ya Wa'abu ya Ganiyu ƙafa 1171. Shi kuma burujin Mizanu yana ƙunshe da sunan Allah ya Shahidu ya Wahidu. Wannan sunan Allah na ƙunshe da burujin Mizanu akan bisa wannan ɗabi'a na Zahara. Halin Zahara tana ƙunshe da abubuwa kamar haka: annashuwa, nishaɗi, kwanciyar hankali, jin daɗi, alaƙantuwa, ziyartar juna, haka zalika aurace-aurace da kuma farin ciki. Kana akan hakan ne in baku manta ba, na yi bayanin cewa ai Zahara ita ce wacce ya kamata a ce a tauraron Zahara ake ɗaura aure. A wata yana shigowa a watan April ne, a wannan watan April ana cikin lokacin burjin Zahara ne. So don haka Zahara tana ƙunshe da waƴannan ɗabi'u ko tana tare da waƴannan ɗabi'u: soyayya, farin ciki, annashuwa da gamsuwa, abin da take faranta mutum rai, abin da take jin daɗi, saɓanin na Asabar. Asabar abin da ke baƙanta mutum rai ne. Amma ita Zahara tana ƙunshe da abubuwan da suke faranta mutum rai. Haka kuma tana ƙunshe da nishaɗi da kuma alaƙa na relationship, alaƙa na zumunci, alaƙa na mutunci. Shi yasa kuka ga cewa a baya ma ko in ce mutanenmu ko in ce kakanninmu sun ɗauki ranar Juma'a ranar zumunci, ranar zuwa ziyarce-ziyarce. Kana kuma aure, auratayya a wannan rana yana da matuƙar kyau saboda shi tauraron na soyayya ne da hakan yake ƙunshe. So a matsayinka na wanda kai almajiri ne, kana da buri ko buƙata, ka yi aiki a wannan rana, wane irin aiki ne da in ka yi shi yake da matuƙar amfani a tattare da kai? Shine alal misali a ce yin aiki akan soyayya ko mallakan wani ko kuma shiga zuciyar wani ko kuma jawo da hankalin wata ko kuma karkato da hankalin wani, yin shi a irin wannan lokaci yana da kyau. Ya ke wacce ke fama da mijinki, Tashi a irin wannan lokaci da daddare na Zahara, ko kuma a irin wannan lokaci na Zahara wajen faranta wa miji rai, hakan na da matuƙar tasiri. A irin hakan za ki iya samun zuciyan shi a hannunki, ba sai kin tsaya kina neman malamai ba. Da yawansu ma su karan kansu ba su san tafiyan tauraron lokaci ba, balantana su iya miki aikin da za ki ga cewa ai aiki ya gamsar da ke ba. In fact dai Zahara tana ƙunshe da irin aikin da ake yi ne a fagen harka cuɗanya, alaƙa, soyayya da irin abubuwa makamancin wa'innan. Lokacin Zahara yana da matuƙar kyau a tattare da hakan. Idan kuma muka ɗauki wanda aka haife shi a irin wannan rana fa, turƙa shi, yana da sa'a majority a wajen al'umma, kuma yana da sa'a cikin al'umma, kuma yana da biyayya ga na gaba da shi, yana da biyayya ga mutane, kuma yakan kasance mutum mai farin jini mai kuma faranta al'umma rai, kuma yakan kasance mutum ɗan barkwanci, ɗan jimmatu kenan, ɗan jimmai. So haka zalika za ku ga cewa ya iya soyayya kuma jama'a na son shi, kana kuma shi karan kanshi abin so ne ga al'umma. Ko da ma ya kasance a kan kowane field yake a tafa rayuwa. Shi ko wannan tauraro na Zahara, Venus kenan, a sauran ranaku da yaushe da yaushe yake zuwa? A halin shine shugaba jagora ran Juma'a, yana kuma zuwa sau huɗu a ranar Juma'a, biyu rana biyu dare. To in ya zamto cewa kuma sauran ranaku kuma fa, da yaushe da yaushe yake zuwa? Muka fara ɗaukar ranar Lahadi, yana zuwa na biyu shine da misalin ƙarfe 7 zuwa 8, shine shugaba jagora a wannan rana, yana ƙara dawowa ƙarfe 2:17 ya fita ƙarfe 3, shi yake jagora, sorry, ba a rana ba, yake jagora a wannan lokaci. Ranar Litinin kuma yana shigowa da misalin ƙarfe 11 ne da minti 25 da minti 30 haka na rana yake shigowa, yake fita kuma da misalin 12. Ranar kuma Talata yana zuwa da misalin ƙarfe 8:30, yana fita ƙarfe 9 haka, kana kuma yana dawowa da misalin ƙarfe 3 da ƴan kai, ya fita kuma ƙarfe 4 da ƴan kai. A ranar kuma Laraba yana shigowa da misalin ƙarfe 12 ne har zuwa ƙarfe 1, shine yake ɗan cin karen shi babu babbaka a irin wannan lokaci. A ranar Alhamis kuma yana zuwa da misalin ƙarfe 9:30, ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 9:40 ko kuma zuwa ƙarfe 9:20 shi yake zuwa irin wannan lokaci. Haka kuma yana fita kuma da misalin ƙarfe 10 da ƴan kai, kana yana dawowa da misalin ƙarfe 4 ya yi shugabancin shi zuwa ƙarfe 5. Idan muka tafi ran Juma'a, shi yake shigowa da misalin ƙarfe 6:40 haka, shine jagora, ya kuma dawo ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2, still a nan ɗin ma shine jagora. Ranar Asabar kuma yana zuwa da misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11:30 yake fita, ya dawo kuma ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6. Lokutan safiya da rana da hantsi kenan. Lokutan magariba da dare da kuma tsakar dare kuma fa har zuwa asuba. A ranar Lahadi yana shigowa da misalin ƙarfe 9 na dare, ya fita ƙarfe 10, yana dawowa ƙarfe 4, ya fita ƙarfe 5. Yana dawowa a ranar Monday kuma yana zuwa da misalin ƙarfe 6, ranar Litinin kenan yana zuwa ƙarfe 6, ya fita ƙarfe 7, ya kuma dawo da misalin ƙarfe 1 na dare, ya fita kuma ƙarfe 2. A ranar kuma Talata yana zuwa da misalin ƙarfe 10 na dare haka, ya fita ƙarfe 11, kana ya dawo ƙarfe 5 da wajen rabi, ya fita kuma 6 da ƴan kai. A ranar Talata kenan da daddare. Ranar Laraba kuma da daddare yana zuwa da misalin ƙarfe 9 da ƴan kai, ya fita ƙarfe, yana zuwa ƙarfe 7 ne da ƴan kai, ya fita ƙarfe 8. Yana kuma dawowa ƙarfe 2 da wajen rabi ko kuma 2 da ƴan sha haka ko kuma 2:40 da ƴan kai haka, ya fita kuma ƙarfe 3. A ranar Alhamis yana zuwa da misalin ƙarfe 11 na dare zuwa 12 yake ficewa. A kuma ranar Juma'a shine shugaba jagora a wannan rana. Yana zuwa da daddare da misalin ƙarfe 8, ya fita 9, sai kuma ya ƙara dawowa ƙarfe 3, ya fita ƙarfe 4. 3 da ƴan kai har zuwa 4 da ƴan kai yana iya sharafi ya fita a irin wannan lokaci. Ranar Asabar kuma yana zuwa da misalin ƙarfe 12 na dare, sai ya fita kuma da misalin ƙarfe 1 na dare. Ga wanda suke group sun san cewa akan iya yin, akwai wasu malaman da sukan yi amfani a shigar lokaci, ko da burji ya shigo sukan fito su yi magana a kai, kuma in shekara ta zago ma sukan babba da addu'o'i da kuma abubuwa da yawa, sukan yi bayani akan shekara. Ga wanda suke group sun san da haka, kuma akan wannan shekarar ma insha Allahu za a jarraba kamar yadda aka saba. Wanda kuma suke bibiya na a YouTube da kuma TikTok, a ci gaba da bibiya da a ci gaba da fa'idantuwa da amfana da abubuwa guda biyu kawai ni zan ji daɗi a tattare da ku. Abu na farko su ne ga waɗanda suke TikTok, ina buƙatar like ɗinku da sharing ɗinku, har ma da comment in so samu ne na addu'a. Ga Ga wanda suke YouTube kuma, dan so samu in so samu ne, in aka sako talla ku ɗan kalli tallan nan kafin bidiyo na in ya shigo, ko dinga bari bidiyon nawa ya dinga shiga da kanshi idan kun clicking. Ma'ana kun taɓa bidiyon, ku dinga jira ya shiga ya yi da kansa, ba sai kun yi ƙoƙarin ku yi skipping tallan da ake saka ba. Don haka na da amfana, yana da amfanu a tattare da ni. Da wannan hanyar za ku biya ni, da liking da kuma sharing, kana shi ma da comment. In bayani kake da buƙata, ga number na nan, ko kira ko imo ko WhatsApp. In kuma a'a, other social media platforms ɗina ne, Umar S Calypso a YouTube, ai Umar S Calypso a Facebook da Instagram. Ilimin Tafin Hannu a YouTube da Twitter, kana kuma za ku same ni a TikTok da Ilimin Tafin Hannu still shi ma. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan shi ne muka kawo ƙarshen karatu akan Sa'atul Kabar. Playlist ɗin mu kenan mai suna Sa'atul Kabar, kuma in ce ƙarshe da muka kawo akan bayani akan karatun Aufa'u, ko kuma in ce tafiyar lokaci. Ku ci gaba da tarawa da ni, za ku ci gaba da samun wasu karatuttuka. Za ku ci gaba da samun wasu karatuttukan, misali irin karatukan tawadan Allah, za a shigo a karatun fuska, ba iya nan ba kuma zai haɗa da wasu karatukan da in na ga cewa yana da matuƙar amfani na kawo shi a tattare da ni. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.